Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran ta ta tattaunawa kai tsaye da Amurka bayan da shugaba Trump ya ce ya ɗage wa'adin da ya sanya na kai mata hari saboda tattaunawar. Lebanon ta ce Isra'ila ta kai hari kan gada ta biyu da ta tsallaka kogin Litani a kudancin ƙasar. A Najeriya an samu fashewar wani abu a jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar wanda ya ritsa da wata motar fasinja.
Yau da safe hanyar tsakanin Nuku da Woro an ɗana bomb a wajen don sojoji suna tiri daga Wawa zuwa Kayama da dare da rana kowane lokaci. To ina ga mutane sun zo sun ɗana bomb a wajen ko sojoji za su taka bomb.
Har ila yau a Najeriya, yayin da ake cigaba da tunkarar zaɓen 2027, gwamnonin jam'iyyar PDP sun yi wata ganawa da shugabannin jam'iyyar NDC da kuma jagoran jam'iyyar NNPP.
Mun yadda gaba ɗaya za mu yi alliance da mu da wayannan mutanen al'ummar Najeriya saboda a samu United Nigeria. Wannan shine matsaya. Amma magana ta platform wannan kuma nan ba da daɗewa ba ita ma za a ji ta. Amma matsaya za mu haɗu za mu yi aiki tare domin mu tabbatar da an ci zaɓe 2027.
To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Washington da Tehran sun yi wata tattaunawa mai kyau kuma ta gaskiya cikin kwanaki biyun da suka gabata kan hanyoyin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin su. Mr. Trump ya kuma ce ya umarci sojojin Amurka su dakata da kai hari kan tashoshin samar da lantarki da sauran kayan samar da makamashin Iran na tsawon kwanaki 5 muddin tattaunawar da ake yi ta ci gaba da samun nasara.
That deadline that Trump set expires around midnight our time tonight.
Wakilar BBC ta ce wa'adin da Trump ɗin ya sanya na Iran ta sake buɗe mashigin Hormuz ko ya kai hari kan tashoshinta na samar da makamashi zai ƙare a daren yau, kuma kasuwannin hada-hadar mai sun shiga wani hali gabanin wannan lokaci, wanda ya sa ake ganin farashin ɗanyen mai zai tashi a yau. To sai dai kafafen yaɗa labarai masu alaƙa da gwamnatin Iran sun musanta cewa Iran na tattaunawa kai tsaye da Amurka. Kamfanin dillancin labarai na Fars da ke da alaƙa da dakarun juyin juya halin Iran ya ruwaito wani jami'i da bai bayyana sunansa ba yana cewa babu wata tattaunawa ta kai tsaye ko ba ta kai tsaye ba da Donald Trump ɗin, yana mai zargin cewa shugaban na Amurka na ja baya ne saboda barazanar da Iran ke yi na kai hari kan tashoshin wutar lantarki a ƙasashe makwabta. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ce mashigin Hormuz ba zai koma yadda yake kafin yaƙin ba, kuma Iran za ta ci gaba da kare kanta har sai an cimma matsaya. Wani kamfanin dillancin labaran ya kuma zargi Mr. Trump da yin hakan domin ƙoƙarin rage farashin makamashi a duniya domin samun lokaci kan aiwatar da shirinsa na soji. A gefe guda kuma Isra'ila da Iran na ci gaba da kaiwa juna hare-hare. Isra'ila ta ce na'urorin kare sararin samaniyar ta sun kakkaɓo wasu makaman da aka harba, kuma babu rahoton wasu sun jikkata ko asarar rai. Tun da farko Isra'ila ta kai wani gagarumin hari a Tehran kan abin da ta kira kayan aikin ta'addanci. An kuma samu ƙarin rahotannin fashewar abubuwa a babban birnin ƙasar na Iran a yau Litinin.
A security guard was killed in the south of the country after a
Wakilin BBC ya ce an kashe wani mai gadi a kudancin ƙasar bayan da aka kai hari kan wani gidan talabijin, a cewar kafar yaɗa labaran Iran. Har ila yau Iran ta kaddamar da hare-hare kan ƙasashen Larabawa da ke makwabtaka da ita, inda wasu suka ce sun bayar da rahoton hare-hare na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Farashin man fetur ya sauka sosai bayan jawabin shugaba Trump kan yaƙin Iran. Farashin ya sauka ne da kusan kashi 10 na asalin farashin man samfurin Brent, duk da ya ɗan ƙara tashi, inda a yanzu haka ake hada-hadar gangar man a kusan dala 100. Haka kuma kasuwannin jarin Turai ma sun ɗan motsa, inda ma'aunin kasuwar jarin Jamus na DAX ya samu tagomashi bayan a baya ya karye da sama da kashi 2. Ministan harkokin wajen Singapore ya bayyana wa Reuters cewa yaƙin ya jefa tattalin arzikin duniya cikin halin ha'ula'i.
Kafofin yada labaran ƙasar Lebanon sun ce an kai hari kan gada ta biyu da ta tsallaka kogin Litani a kudancin ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan umarnin da Majalisar Kula da Harkokin Yaƙi ta Isra'ila ta baiwa sojoji a ranar Lahadin da ta gabata da su zafafa kai hare-hare kan gadoji a kan kogin. Isra'ila ta ce ana amfani da gadojin ne wajen ayyukan ta'addanci. An ƙaddamar da wani hari kan wata babbar gada a ranar Lahadin da ta gabata, lamarin da shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun ya yi Allah wadai da shi, kuma ya bayyana a matsayin ta'azzarar yaƙin mai cike da haɗari. Ya ƙara da cewa kai hari kan gadojin kogin Litani zai kawo cikas wajen kai kayan agaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Washington da Tehran sun yi wata tattaunawa mai kyau da inganci kuma ta gaskiya a cikin kwanaki biyun da suka gabata game da samun matsaya kan warware rikicin da ke tsakanin su. A shafin sada zumunta, Mr. Trump ya ce ya umarci sojojin Amurka da su ɗage duk wani harin da aka shirya kaiwa kan cibiyoyin samar da wutar lantarki da makamashi na Iran na tsawon kwanaki 5, muddin aka ci gaba da samun nasara tattaunawar da ake yi. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Wa'adin sa'o'i 48 da shugaba Trump ya sanya wa Iran da ta sake buɗe mashigar Hormuz ko kuma ta fuskanci ɗaiɗaita cibiyoyin samar da wutar lantarkin ta zai ƙare ne a yau. Sai dai da alama sanarwar da shugaban na Amurka ya yi a baya-bayan nan ta yi nuni da ɗagi wannan wa'adin na tsawon kwana 5, lamarin da ke sanya alamar tambaya kan matakan da ya barazanar ɗauka bayan cikar wa'adin. Iran dai ta musanta wani batu na tattaunawa tsakaninta da Amurka, inda tun da farko ta yi gargaɗin cewa za ta rufe mashigar Hormuz baki ɗaya idan har Washington ta aiwatar da barazanar ta shugaba Trump. Laftanar Kanar Ibrahim Zolfaghari wani mai magana ne da yawun rundunar sojin Iran.
در صورت عملی شدن تهدیدات آمریکا.
Idan har Amurka ta kai hare-hare kan cibiyoyin wutar lantarki na Iran kamar yadda ta yi barazana, to lallai za mu ɗauki waɗannan matakan a matsayin martani. Za mu kai munanan hare-hare kan tashoshin samar da wutar lantarki da na sadarwa mallakar gwamnatin Isra'ila, kuma za mu dagargaza dukkan kamfanonin da 'yan Amurka ke riƙe da hannun jarinsu da ke yankin.
A halin da ake ciki kuma, Isra'ila da Iran na ci gaba da musayar wuta kan yankunan juna. Isra'ila dai ta ce na'urorin tsaronta na sama sun kakaɓo makamai masu linzami da Iran ta harba mata, kuma ba a samu labarin asarar rai ba. Tun da farko dai Isra'ila ta kai wani gagarumin hari a Tehran, inda ta nemi wargaza abin da ta kira kayan aikin ta'addanci. An samu ƙarin rahotannin fashewar abubuwa a babban birnin ƙasar Iran a yau Litinin. Har ila yau dai Iran ta ƙaddamar da hare-hare kan ƙasashen Larabawa da ke makwabtaka da ita, inda haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Saudiya suka bayar da rahoton samun hare-hare na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. A ranar Asabar da ta gabata ne dai shugaba Trump ya baiwa Iran ɗin wa'adin sa'a 48 ta buɗe mashigar Hormuz ko kuma ya lalata dukkan tashoshinta na samar da lantarki. Iran ɗin dai ta mayar da martani da cewa Trump ɗin ya daɗe bai yi hakan ba, tana mai cewa ita ma za ta kai hari dukkanin cibiyoyin makamashi na makwabtanta da ke da alaƙa da Amurkar. Akan wannan wa'adi, Muhammad Annur Muhammad ya tambayi Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai bincike da sharhi kan al'amuran Gabas Tsakiya, kan yadda yake kallon wannan barazana ta Trump.
To, ko da yake shi Donald Trump mutum ne da ake ganin sa tun da maganganunsa dai ga sunan masu haɗa cece kuce, amma 48 ɗin da ya bayar, wasu suna ganin sa kamar tsoratarwa ce kuma barazana, domin magana da yake yi ta cewa za su iya kai hari wajen cibiyoyin lantarki da makamantansu. Ita kuma barazanar da ta yi na cewa za ta kai wa Iran kenan nake nufi, za ta kai wa ƙasashen Larabawa hari a irin waɗannan guraren, ana ganin da wuya ne ba dole ya iya ko kuma a ce ya wuce da wannan barazanar ban aka yi la'akari da barazanar da ita Iran ɗin za ta yi wa ƙasashen Larabawa da suke yankinta irin kan wayannan cibiyoyin. Abin da aka fi mai da tunanin zai yi shine abin da kullum ake ganin alamarsa ta cewa ƙoƙarin ƙwace wannan tsibirin na Kharg, wani tsibiri mai matuƙar muhimmanci wanda kusan man Iran 90 cikin 100 ta nan yake fita. To tunanin Amurka ta mamaye wannan tsibirin, wanda kuma alamu suke nuna hakan aka yi la'akari da sojojin da suke kan ruwa waɗanda suka baro tun daga sansanin Amurka da ke Osaka na Japan suka taho yankin, kuma an san irin aikin da suke yi kenan. Ana ganin da wannan zai dogara.
Wajen kamar a ce sa matsin lamba a Iran akan maganar shi wannan tsibiri, wannan mashiga ta Hormuz.
Ainihi ma kenan, wato ita Amurka tana so ta mamaye man Iran ne kenan, ba wai ainihin kamar abubuwan da aka fake da su ba ne game da kamar nukiliyarta da sauransu?
Eh, wannan a matsayin kamar hanya ce ta matsin lamba. Shi Trump ai bai taɓa ɓoye wannan manufar ba, cewa idan Amurka ta ɗora hannunta ya zama ita ce take da kamar a ce iko akan man Iran, to wannan zai zama kamar dalilin tankwasa ta akan abin da duk ake yi. Kuma dukkan alamu in aka yi la'akari da inda Amurka ta fi mai da hankali wajen kai hare-harenta, wanda shine kudancin Iran, inda albarkatun man fetur ɗin suke, da kuma kusa ita da wannan tsibirin na Kharg, da kuma irin sojojin da suka ƙaro wanda suke kan hanya akan ruwa yanzu akan wannan cincirin dan jiragen ruwa na Tripoli. Abin da yake nuna cewa in dai suka mallaki wannan kamar abin da suke fata ɗin, to zai zama cewa kamar an toshe ko kuma kamar famfo ne misali, an kashewa ƙasa famfonta ko kuma hanyar samun kuɗin shiga da sauransu. To wannan sai ya zama kamar wani dalili na matsin lamba akan tankwasarwa, shine manufar.
To amma kamar so da dama shi Trump yana magana cewa sun kusa cimma manufarsu, yana wasu maganganu na kamar kawo ƙarshen yaƙin, sun gama da Iran yake nunawa.
Eh, to shi a tunaninsa shine tunda kamar yadda suke magana cewa sun kawo ƙarshen dukkan masana'antun da ake kera irin wayannan makaman da Iran take harbawa, kuma waɗanda take harbawa ɗin har yanzu ana ci gaba da bin inda suke rumbunan su an rugujewa. Saboda haka shi fatansa, tunaninsa shine karewar wayannan makaman, wanda shi suna ganin da sun kare ɗin to shi kenan ba ta da wani abin da ya rage mata.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa kenan, mai bincike da sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya. To idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada cewa gwamnatinsa za ta matsa kaimi wajen yaƙi da rashin tsaro a ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a gidansa da ke Ikoyi a Legas lokacin gaisuwar sallah tare da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima da kuma gwamnoni a ƙasar 23. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan dai wani muhimmin mataki ne kan harkokin tsaro da aka yi tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙungiyar gwamnonin Najeriya. Shugaban ya mayar da hankali ne kan ƙudurin yaƙi da rashin tsaro a matakin ƙasa da kuma matsayar gwamnoni suka gabatar wajen samar da tsarin 'yan sandan jihohi. Cikin jawabinsa, shugaba Tinubu ya yi tsokaci kan muhimmancin inganta harkokin tsaro, wanda ya ce aiki ne da ke buƙatar haɗin gwiwa da kuma gano bakin zaren. Shugaban ya bayyana cewa yayin tafiye-tafiyensa na baya-bayan nan ya samu alkawarin samar da kayan aikin tsaro na zamani da tallafi. Ya ambaci musamman tattaunawa mai tsawo da ya da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, sannan ya tuntuɓi gwamnatin Birtaniya ƙarƙashin Firayim Minista Keir Starmer domin ƙarfafa hanyoyin da suka dace na samar da fasahar tsaro a Najeriya.
The next phase of our struggle staring us in the face is the challenge of insecurity in this country.
Mataki na gaba na fafutukar da muke yi yana fuskantar mu kai tsaye, wato ƙalubalen rashin tsaro a wannan ƙasa. Kuma ina yin duk mai yiwuwa don tabbatar da cewa mun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samun nasara kan zalunci. Rashin tsaro babban maƙiyi ne ga ci gaba da tattalin arziki. Ya kamata mu ƙudiri aniyar yin aiki a kan tsarin da muke da shi a jihohi.
Shugaban ya kira ga gwamnoni da su aiwatar da manufofin da za su rage raɗaɗin hauhawar farashi da rikice-rikicen duniya suka janyo, kamar rikicin Gabas ta Tsakiya wanda ya shafi man fetur da sufuri. A lokacin da yake mayar da jawabi, shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya, Gwamna Abdulrahman Abdulrazak, ya jinjina wa shugaba Tinubu kan nasarorin ziyarar aiki da ya kai ƙasar Birtaniya da kuma shirye-shiryen bunƙasa jihohi, inda ya bayyana cewa gwamnonin sun riga sun miƙa shawarwarinsu kan fasalin 'yan sandan jihohi ga mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Gwamnan ya jaddada cewa ƙungiyar na ƙoƙarin ganin wannan daftari ya isa ga majalisar dokoki ta ƙasa.
On the issue of state police, discussions are ongoing amongst various
Game da batun 'yan sandan jihohi, ana ci gaba da tattaunawa tsakanin hukumomin tsaro daban-daban ƙarƙashin jagorancin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, inda tuni ƙungiyar gwamnoni ta miƙa tata matsayar, wanda kuma za a miƙa wannan daftari ga majalisar dokoki ta ƙasa domin samar da tsarin doka na kafa rundunar. A matsayinmu na gwamnoni, mun himmatu wajen sabunta haɗin gwiwarmu da jami'an tsaro Domin kakkaɓe ta'addanci da faɗaɗa ayyukan samar da ababen more rayuwa.
A ɗaya ɓangaren, wasu ƙwararru da 'yan ƙasar na nuna fargaba kan cewa kafa 'yan sandan jihohi na iya haifar da sabbin ƙalubale, musamman a yanayin da bambancin ƙabila da addini ke tasiri a zamantakewar Najeriya, inda suke ba da shawarar cewa gara a inganta albashi da samar da kayayyakin aiki ga rundunar da ake da ita a yanzu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Lagos ɗin agogo na cewa ƙarfe 3 ne da kwata, haka lokacin yake a Yamai da ke Jamhuriyar Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shirya sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je Mali, inda rahotanni daga Malin ke cewa fiye da 'yan bindiga 100 ne hukumomin ƙasar suka saka a cikin mako ɗaya da ya gabata a wani ɓangare na yarjejeniya da ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida domin dakatar da hare-haren da ƙungiyar ke kaiwa kan jerin gwanon motocin da ke kai man fetur zuwa cikin ƙasar. Wasu jami'ai biyu na gwamnatin Mali sun shaidawa gidan rediyon ƙasar Faransa RFI da kuma kamfanin dillancin labaran ta AFP cewa an saki 'yan tada ƙayar bayan ne domin ƙungiyar ta buɗe hanya ta bar jerin gwanon tankokin mai su wuce. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Jami'an suka ce sun samu bayanai cewa hukumomin tsaro sun saki wasu matasa fiye da 100 da ake zargi da zama masu iƙirarin jihadi ne bisa yarjejeniya da ƙungiyoyin mayaƙan cewa za su daina kai ma jerin gwanon motocin dakon man fetur hare-hare. Ƙungiyar Alƙa'ida a yankin Sahel dai, wato JNIM, ta toshe hanyoyin kai man fetur zuwa Mali tun a watan Satumbar bara, abin da ke haifar da ƙarancinsa da kuma tilasta gidajen mai rurrufewa. Gidan rediyon na ƙasar Faransa ya ambato jami'an na cewa sai dai wannan yarjejeniyar tsakanin gwamnati da ƙungiyar ta kwab ɗaya ce da za ta ƙare aiki a watan Mayu. Ƙasar Mali, wadda ba ta da gaɓar teku, na shigowa da man fetur ta motoci ne daga ƙasashe makwabta kamar Cote d'Ivoire, wadda dangantakar ta da Bamako ta yi tsami sosai tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekara ta 2020, lamarin da ya haifar da ƙalubalen tsaro da takaddamar kasuwanci da kuma fito na fito ta fuskar diflomasiya. Masu sharhi sun bayyana toshe hanyar shiga da man fetur da JNIM ta yi a matsayin wani tsararren yaƙin tattalin arziki don nuna gwamnatin da sojojin Mali ke jagoranta a matsayin maras kataɓus. Gwamnatin ƙasar dai bata taɓa fitowa fili ta amsa cewa tana tattaunawa da JNIM ba, duk da rahotannin da kafafen watsa labarai suka sha bayarwa cewa tana tattaunawa da ƙungiyar a ɓoye a mataki na ƙasa domin sassauta matsalolin tsaron ƙasar.
Rahoton Haruna Shehu Tangaza kenan. To idan muka koma Najeriya, 'yan sanda ƙasar sun ce sun samu ceto mutane uku cikin mutane takwas da aka sace a wani harin da aka kai kan wani coci a jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar a jiya Lahadi. Maharan ɗauke da bindigogi sun auka wa cocin ECWA da ke ƙaramar hukumar Ifelodun da safe suna harbe-harbe, inda suka sace wasu daga cikin masu bauta a cocin. Ga rahoton Habiba Adamu.
Wani kakakin 'yan sanda ya ce an tura wata tawaga ta jami'an tsaro da ta ƙunshi sojoji da jami'an tsaron gandun daji nan take bayan aukuwar lamarin domin bin sahun maharan tare da kwato waɗanda aka sacen. Hukumomi dai sun yi amanna cewa 'yan fashin daji ne suka kai harin. Jihar ta Kwara da ke tsakiyar Najeriya na fuskantar ƙaruwar hare-hare a 'yan watannin baya-bayan nan. Wasu majami'u da ke wasu jihohi da ke arewa maso yammacin ƙasar su ma sun fuskanci irin wannan hari, ciki har da jihar Kaduna. A wani labari na daban da ke fitowa daga jihar ta Kwara na cewa an samu fashewar wani abu da safiyar yau. Dan majalisar dokoki na jihar Kwara, Sa'idu Baba Ahmed, wanda ya tabbatar min da faruwar al'amarin, ya ce.
Yau da safe kamar misali ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7, hanyar tsakanin Nuku da Woro an ɗana bombu a wajen don sojoji suna tiritiri daga Wawa zuwa Kayama da dare da rana kowane lokaci. To ina ga mutane sun zo sun ɗana bomb a wajen ko sojoji za su taka bomb. To Allah da ikonsu akwai wani motan fasinja shine ya ɗauki fasinja ɗaya mace da ɗanta jariri da driver ɗin suka zo su ne suka taka bomb ɗin. To driver ɗin dai a wajen ne naman si ma ɗaya ɗaya ne aka ɗauka. Kuma matan ita ta ji ciwo a ƙafa, amma jaririn Allah da ikonsu ba abin da ya faru da jariri.
Harin na jihar ta Kwara na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da fuskantar kalubalen tsaro a faɗin ƙasar, inda ayyukan gungun masu ɗauke da makamai da masu satar mutane don karɓar kuɗin fansa Da kuma masu tayar da ƙayar baya ke ci gaba da shafar al'ummomi mabiya addinai daban-daban. Najeriya dai na da tarin al'ummar da ke bin addinai da dama, inda Musulmi suka fi yawa a arewacin ƙasar, Kiristoci suka fi rinjaye a kudanci. Tsakiyar ƙasar kuma ta haɗa al'ummomin ɓangarori daban-daban. Sai dai duk da ƙara kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa a ɓangaren tsaro da kuma haɗin gwiwa ta fuskar tsaro da wasu ƙasashe, ciki har da Amurka, matsalar tsaro na ci gaba da faruwa a wurare da dama a ƙasar.
To a gaishe da Habiba Adamu da wannan rahoto. To har ila yau a Najeriya, yayin da ake ci gaba da tunkarar babban zaɓen ƙasar na 2027, gwamnonin jam'iyyar PDP sun yi wata ganawa da shugabannin jam'iyyar NDC da kuma jagoran jam'iyyar NNPP. Shugabannin sun gana ne a wani mataki na yunkurin ɗinke barakar da ke addabar jam'iyyar. To sai dai rahotanni na cewa an tashi baran-baran a zaman tattaunawar da aka yi a jihar Bauchi. Ga ƙarin bayanin da Zaradin Nawan ya haɗa mana.
Rahotanni na cewa jagororin jam'iyyun hamayyar PDP da NDC da kuma NNPP sun yi ganawar ne daban-daban yayin ziyarar barka da sallah da suka kai Bauchi da kuma jihar Kano. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da Bala Muhammad na jihar Bauchi da kuma Sanata Seriake Dickson na jam'iyyar NDC sun gana inda suka tattauna makomar jam'iyyarsu. Bayan sun yi wa al'ummar jihar Bauchi barka da sallah, bayanai na cewa Gwamna Bala Muhammad da Seyi Makinde sun tattauna game da yadda za a kawo ƙarshen takaddamar da ta dabaibaye jam'iyyar PDP. To amma bayanai na cewa Makinde bai amince da Gwamna Bala da yake cewa za a iya samun maslaha da ɓangaren Wike ba, saboda a cewarsa yin hakan tamkar marawa tazarcen Shugaba Tinubu baya ne. Na yi ƙoƙarin jin ƙarin bayani daga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Bauchi Usman Shehu Usman, inda ya ce zai kira ni, to sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ban ji daga gare shi ba. Shi kuwa shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi bai amsa kiran da ne masa ta waya ba. To tawagar ta Gwamna Makinde na PDP da Seriake Dickson na NDC sun sauka a birnin Kano duk ajiyan, inda suka ziyarci taron barka da sallah da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya shirya. Peter Obi na ADC da kuma Hajiya Naja'atu Muhammad da sauran wasu gagga su ma sun halarci taron. To sai dai bayan kammala taron an yi wata ganawa ta sirri inda aka tattauna batutuwan siyasa. Abdullahi na Mama, mataimakin shugaban ƙungiyar Kwankwasiya na jihar Kano, na cikin na hannun daman Sanata Kwankwaso, kuma ya yi min ƙarin haske kan abin da ya sani game da ganawar sirrin.
Kuma a bisa tsarin da muke gani shine wannan tafiya akwai ta, kamar kaga saurayi ne yana zuwa zance gurin budurwa, kai ka san abin da zai faru gobe, magana ce ta aure. Saboda haka wannan aure na siyasa akwai shi, kuma za a yi shi, kuma zai kai ga Najeriya gaci.
Amma kamar takamaimai me suka tattauna? Suna na cewa akwai batu na siyasa da suka tattauna bayan sun baro Bauchi.
To dama duk permutation ɗin da yake faruwa shine wannan tsari dai babban abin da yake gaban mu shine maja, ko in ce alliance. Akwai alliance, tabbas za a yi shi, amma shi alliance ana yin sa ne a cikin platform. Duka platforms ɗin da ake da su available, na farko akwai jam'iyyar mu ta NNPP, shi Seriake Dickson yana jam'iyyarsa ta NDC, shi Seyi Makinde yana PDP, sannan shi Peter Obi yana ADC. Wannan jam'iyyu da ke da su a cikin su za a auna a ga platform ɗin da ya fi dacewa a shiga, duka za a haɗa kai a shiga, ko kuma idan babu wani platform da ya fi dacewa a shiga, za a haɗu sai a zo da jam'iyya wacce za a yi alliance wacce za ta ɗauke mu gabaki ɗaya.
Amma kamar daga ƙarshe me suka cimma matsaya kafin su bar Kano a jiya da daddare?
Ya kamar da na gaya maka, matsaya ita ce mun yadda gaba ɗaya za mu yi alliance da mu da wayannan mutanen al'ummar Najeriya saboda a samu United Nigeria. Wannan shine matsaya. Amma magana ta platform wannan kuma nan ba da daɗewa ba ita ma za a ji ta. Amma matsaya za mu haɗu za mu yi aiki tare domin mu tabbatar da an ci zaɓe 2027.
Bayanai na cewa nan gaba a yau ma ana sa ran tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark na jam'iyyar ADC zai ziyarci jihar Kano, inda zai gana da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kazalika ana cewa akwai ƙarin wasu gwamnoni biyu masu ci da za su tattauna da Kwankwason, to amma majiyar bata iya tabbatar min da yaushe ne za su yi ganawar ko kuma gwamnonin takamaimai ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To ƙididdiga na nuna cewa dubban ɗaruruwan 'yan Afirka ne kasuwancinsu ke durƙushewa saboda rashin isasshen jari da kuma rashin sanin dabarun da suka dace wajen tsaida kasuwancin.
Wasu alƙaluma da gidauniyar Tony Elumelu ta samu sun bayyana cewa sama da mutum 265,000 ne suka nemi gidauniyar ta tallafa musu a shekarar 2026 domin bunƙasa kasuwancinsu, amma kuma ƙasa da mutum 2,000 ne kaɗai suke da gamsassun bayanai da kuma masaniyar abin da suke son yi. Wata 'yar kasuwa daga jihar Kaduna da ta amfana da irin wannan tallafi na dala 5,000 daga gidauniyar ta ce akwai ƙalubale da dama da masu sana'o'i irin su ke fuskanta, lamarin da ya sa abin baya ɗorewa, musamman gare su mata.
Sunana Hajara Gambo Dan Musa, ni injiniyan albarkatun ruwa da muhalli ce. So ƙalubale da mata yawanci suke samu a entrepreneurship daidai access to market, akwai access to finance as well.
Kuɗaɗe kenan.
Yes. Amma kuma Tony Elumelu Foundation yana cikin wayanda suke taimakawa African entrepreneurs su fito daga wayannan kalubalen. Sannan kuma yawancin mata ba su da cikakkun bayanai yanda za su fito, suna da idea a kansu yanda za su fito su yi kasuwanci, amma kuma ba su da training.
Kamar ke, wace dabara kika yi kasuwancin ki ya bunƙasa, abubuwan da kike yi suka tsaya da kafansu?
Ta gani gaskiya, kamar tun lokacin da na karɓa fund ɗin Tony Elumelu Foundation, ƙalubale na farko da na samu shine ban samu mentorship ba. Na yi trying duk ƙofofin da zan bi in samu mentorship, unfortunately ban samu ba, so ban iya implementing wannan business plan din da na bayar ba. Ina juicing rake, so maimakon in zubar da dattin raken nan, yanzu ina ƙoƙarin in niƙa dattin raken ya zama gari, sai in haɗa shi da kaman cassava starch, in maida shi ina irin takeaway plates ɗin nan na styrofoam wanda yawanci zaka ga restaurants, kasuwa ana amfani da su. To wayannan takeaway plates din ba su da kyau ma muhalli mu, suna bata mana muhalli, sannan kuma suna ɗaukan kusan shekara 500 kafin su degrading. So wannan takeaway plates da nake so in yi creating daga jikin bawon rake, shi yana iya ma zama ƙasa a cikin kwana 90. Wani kuma da nake so in yi yanzu shine kamar dattin da muke da shi daga kicin na kayan abinci, kamar su bawon su ayaba, doya, dankali da sauransu. Abinda nake yanzu, ina busar da su. In na busar da su, zan niƙa. Idan na niƙa su, zan haɗa su da ƙasa da wasu abubuwa da za su maida min su taki. So maimakon amfani da takin zamani wanda yake da chemicals da suke lalata mana muhalli da sauransu, wannan takin ya zai fi amfani a wurin gyara tsirranmu da suke fitowa, zai kuma ƙara lafiya, ya kuma gyara mana ƙasarmu, saboda su wancan chemicals ɗin suna ɓata mana ƙasa, shi kuma wannan zai gyara mana ƙasa. So wannan yana cikin abubuwan da nake yanzu. Ina ma da sample yanzu. Kaga wannan shine powder ɗin ɓawon rake. Daga nan za a iya making takeaway plate wanda zai ɗauka akalla kamar dai kwana 90, sai in maida su taki. Yanzu wannan taki ne. In ka amfani da wannan taki, ka san lafiyan abin da kake girba a ciki.